A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adam allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahimna wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na fassarar mafarki. A yau muna ɗauke da fassarar mafarkin wato dabino kenan. Dabino da irin abubuwan da suke ƙunshe a ciki. Kafin mu shiga cikin jawabin, ina ƙara sanar da lokutan kira bayan taya mu murna dai ta kasancewar mu cikin wannan wata mai albarka, watan Rabi'ul Awwal. Allah ya ƙara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ina sanar da lokutan kira ko da yaushe shine ƙarfe 2 na azahar zuwa 4 na la'asar. Wannan lokacin ake ta kira, ake ta kira insha Allah. Ko da ka kira wani lokaci ka ji a kashe a irin wannan lokacin, to dai lokacin ka ci gaba da bi, ba mamaki wani ɗan abu ne yasa ka ɗan ƙara 'yan mintoci sai ka ƙara kira, insha Allahu za ka same mu. Sannan na biyu, da daddare ƙarfe 10 zuwa 12 haka, amma dai kai ƙoƙari kan 11:30 ta haura ya zama ka kira a wannan lokutan, insha Allahu tabaraka wa ta'ala ana samu na. Kuma mutanen ƙasar waje ina faɗa su lura da time ɗinsu da time ɗin Najeriya, wasu akwai bambanci. Saboda haka sai ka auna da time ɗin ƙasar ku da na Najeriya, sai ka kirawo insha Allah. To kafin mu shiga cikin bayanin mafarkin dabino, to ku bar mu mu ji wannan sanarwar gata.
كليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فر ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، خير نزار خير حي وهالك.
Sayyadi Abbas Hussaini Sadauki na gayyatar al'ummar musulmi zuwa karatun Maulidin Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam a lungun Malam Sadauki Dala Kano, wanda ya saba gabatarwa duk shekara tare da mai ja masa baki Malam Ma'azi Shita Ahmad.
Wanda za a gabatar kamar haka: ranar Juma'a 11 ga watan Rabiul Awwal shekarar 1444, wanda ya yi daidai da 7 ga watan Oktoba shekarar 2020, lokaci ƙarfe 9 na dare zuwa wayewar gari. Wurin da za a gudanar da maulidin lungun Malam Sadauki da ke kan titin Dala kusa da rijiyar Ɗan Kada. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar su a lambar waya kamar haka: 08027747064 ko kuma 08039404107.
Allah ya ba da ikon halarta, amin summa amin.
كليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فر ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، خير نزار خير حي وهالك.
Barkanmu da dawowa. Kamar yadda na sha faɗa cewa mafarki saƙo ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala, duk da yakan zama kala uku mafarki. Akwai wanda yake daga Allah, ar-ru'ya kenan, akwai alhulum wanda yake daga shaiɗan, akwai hadithun nafs, wato zancen zuciya kenan. Kuma na sha yin bayani yadda ake gane mafarkin gaskiya da wanda ba na gaskiya ba, na sha yin bayani. To idan mafarki daga Allah ne zuwa ga bawansa, to suna mafarkan nan suna ɗauke da imma dai bishara ko imma gargaɗi. Imma kana cikin wata damuwa ana maka bishara damuwan nan ta yanke, ko kana da wata buƙata da kake so ta biya sai a maka bishara buƙatar nan za ta biya. Kana son aure a maka bishara da samun aure, kana son ƴaƴa a maka bishara da haihuwa, ko kuma kana kan wani laifi, wani saɓo wanda yake kana aikatawa, shima a gargaɗe ka akan wannan al'amarin da shauransu. To shi mafarkin dabino gaskiya mafi yawansa alheri ne, galibi yakan zamo a fannin wato bishara ne. Mun riga mun san yadda shari'ar Musulunci ta wato kwaɗaitar da mu akan amfani da dabino, kai har ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa baitul la tamra fihi jiya'un ahluhu, aw kama qala alaihi salatu, gidan da ba dabino ma yan gidan a yunwa suke. Ma'ana dai kamar a ce gida abinci bai cika a gida ba in ba dabino. A ce an aje kowane irin nau'in abinci kuma amma ba dabino a gidan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gidan nan abinci bai cika ba, ahalin gidan da shauran yunwa a tattare da su. Alaihi salatu wassalam. Saboda haka mun san kuma yadda shari'a ta kwaɗaitar da mu akan yin futur a kansa, wato in kai azumi ana so shine abin da zaka fara ci kai buɗe baki da shi, sai in baka samu ba aka ce sannan ka nemi ruwa kenan. Mun san yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalar dabinon nan, wato ajuwa kenan, wajen karya sihiri ma, maganin sihiri da yi wa mutum garkuwa da sihiri. Saboda haka dabino yana da falaloli a shari'ar Musulunci, wanda kusan da shine abincin da wato ake amfani da shi. Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam al-aswadani, a ci dabino a sha ruwa. A ci dabino a sha ruwa. Dan haka ala ayyi halin, dabino yana da ma'anoni a mafarki da yawa. Ibnu Sirina yana cewa mafarkin dabino kai namiji ka yi shi yakan yi nuni a bisa auren mace maɗaukakiya ma'abociyar dangane da matsayi. Ma'abociyar dangane da matsayi. Idan kuma kai da kai mafarkin wato ba ka da niyyan, ba aure ka nufa ba, to ya ce cin dabino ko tsinkar dabino yana nuni a bisa ilimi mai amfani, wato zaka samu ilimi wanda zai amfane ka kuma ya amfanar da waninka. Har ila yau zaka samu dukiya wadda zaka same ta babu wahala. Dabino ba, ai kaga ka tsinki dabino a bacci kana ci, to yana ishara zuwa samun dukiya cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Don haka mafarkin dabino yana daga cikin mafarkai da suke nuni zuwa samun kuɗi. Shi dai inda yake da wato ɗan ishkali ko ɗan ƙalubale shine ya zama ka tsinke shi ba tare da ya nuna ba. Ka tsinke shi ba tare da ya nuna, to wannan ya zama gargaɗi kenan. Ana gargaɗar ka, kana samun ilimi amma baka aiki da shi. Kana samun ilimi amma baka amfani da shi. To wannan shine abin da suka faɗa dangane da dabino. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.